Wata mata ce ‘yar yayarta ba ta da lafiya, to kullum tana zuwa ta duba ta. To sai yau mijinta ya ce idan ta je bai yafe mata ba, kuma bai amince bi ma'ana ta je ba, amma kuma sai ta fita. To yanzu menene hukuncinta? Hukuncinta mai sabon Allah. Allah shine hukuncin da ta aikata haramun. Ina fata an gane, ta aikata kaba'ira daga cikin kaba'irul zunub. Na tabbatar inda mahaifinta ne ce kar ta je, ba za ta je ba, inda har tana mishi da'a. Haka ne ko ba haka ba? To abinda mata ba sa ganewa shine a lokacin da aka miki aure, duk lokacin da mace take ƙarƙashin iyayenta, haƙƙin kula da ita, ba ta umarni ko hani yana kan iyayenta. Daga lokacin da aka aurar da ita, yadda ka san abin nan handing over da ake na masu mulki, wane ya miƙa wane mulki, to haka tsakanin uba da miji ake. Lokacin da aka aurar da ke, komai na haƙƙin shi a lokacin ya koma kan mijin. An fahimci wannan abin da kyau? Duk lokacin da umarnin mijinki ma ya ci karo da na mahaifinki, na mijin zaki bi. Ku gane wannan abin da kyau. Ba wata ƴar yayarki ba, gayyan sodi wa ƴar yayarki, kai ka ji ma labarin dan Allah. Ko babarki ce ba ta da lafiya, sai da umarnin shi zaki je, kuma tabbas ba zai hana ki ba. Amma ba ma yayarki ba, balle wai kuma ƴarta, abadan Allah. To saboda haka wannan abin da ta aikata haramun ne mutlaqul ittifaqi, babu saɓani, ta aikata haramun.